نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ji yaran mu za mu ta, wato muna cikin suratul Ma'ida yauwa. Muna cikin suratul Ma'ida kuma ina ji za mu tashi aya ta 30 ne ko? Za mu tashi aya ta 30. Fatawwa'at nafsuhu qatala akhihi faqatala. Haka ne?
Na 30?
Ta 30, aya ta 30.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
To na'am. Wato, muna cikin labarin ‘ya'yan Adam guda biyu, Ƙabil da Habil, Ƙabil da Habil. Asalin matsalolinsu, kamar yadda aka ba da labari, malamai suka ba da labari, ta faro ne daga auren ‘yan uwansu. Yadda aka ruwaito cewa an hukunta Hawwa'u radiyallahu anha, ko kuma alaihassalam, takan haifi ‘ya'ya biyu a kowane ciki, namiji da mace, namiji da mace. Sai aka hukunta cewa namijin wannan cikin za a haɗa shi da macen wancan cikin, macen wancan cikin a haɗa ta da namijin wannan cikin. To shi ne kai Ƙabil sai ka musanta wannan saboda dalilanka. Daga cikin dalilansa cewa wadda suka fito ciki ɗaya ta fi ‘yar uwar da ta fito ciki ɗaya da Habil kyau. Saboda haka shi ‘yar uwarsa yake so, wato tagwansa yake so, wadda suka fito ciki ɗaya. To wannan shi ya kawo ga har ƙurbani tsakaninsu. Aka ce su yi ƙurbani, Habil ya yi ƙurbaninsa da rago, kamar yadda muka ba da labari, shi kuma Ƙabil ya yi da kayan amfanin gona da yake manomi ne. Sai aka, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ta Habil, ƙurbanin Habil, bai karɓi ƙurbanin Ƙabil ba. To sai ga abin ya yi masa yawa, kamar ana fifitar da Ƙabil a kansa, Habil a kansa. Saboda haka ce sai ya kashe shi. Asalin abin kenan. Don muka yi bayani, shi dai Habil cewa in ka zo za ka kashe ni, to zan ƙyale ka. Wato ba zan taɓuka komai ba, ko kare kaina ba zan yi ba. Balle ma ni in yi nufin in kashe ka. Wato ba ma zai kare kansa ba, balle har ya ce shi zai kashe shi. La in basatta ilayya yadaka litaktulani ko ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka. Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismaka, bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Wa dhalika jaza'u zalimin. So abin da ya faru kenan. So malamai mun yi bayani, sai suka yi ta bayani, to wane ne ya fi? Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi duk wata rai wadda aka kashe akan zalunci, to Ƙabil wanda ya kisan farko yana da kwamishin na wannan ran da aka kashe har ran tashin alkiyama. Ƙwarai da gaske. Duk wata rai da aka kashe akan zalunci, kaga abin yayi yawa. Rayukan da ake kashewa akan zalunci ana maganar biliyoyi ma wanda aka kashe akan zalunci daga wancan lokacin zuwa yanzu. To daga ciki malamai sun tafi, waɗansu malamai sun tafi cewa idan aka zo, idan akwai fitina, ya kamata a san wannan. Idan akwai fitina tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin musulmi, yan ce fitina wadda ta kai ga kisan juna, wannan su kashe wannan, wannan su kashe wannan, wannan kaza, saboda wani dalili nasu wanda ba karɓaɓɓe ba. To akwai masu ganin irin wannan, kamar yadda hadisi ya nuna, ka zama mafificin 'ya'yan Adamu guda biyu, wato ka zama kamar Habil, ka yi koyi da Habil wanda ya ce shi ko kanzil ba zai yi ba, ba zai taɓa ba, ba zai ko ƙoƙarin kare kansa ba. Aka ce ka zama haka. Amma jamhurin malamai duka suna ganin kare kanka ba laifi ba ne. Mutum ya kare kansa, kare yadda a kashe shi haka kurum. In ma kare kansa ya kai shi ga kashe wanda ya ƙoƙarin kashe shi, to shi ba da laifi. Wato wannan jamhurin malamai kenan. Amma yan kalli mun yi wannan misali sai na Usman radiyallahu anhu, alaysa kazalika? Yawa, lokacin da waɗancan mafitinan, su ma fitina ne, suka zo za su kashe shi. Ai kaga shi bai kau da kowane irin kara ba ko? Bai yi ƙoƙarin kare kansa ba. Sannan ma bayan bai yi ƙoƙarin kare kansa ba, ai cewa yayi bai yadda wani daga cikin sahabbai ya kare shi ba, domin bai yadda a zubar da ɗigon jini na musulmi da sunansa ba wajen kare shi ba. Wanda ke nufin idan ya ba da dama cewa sahabbai da 'ya'yan sahabbai su zo su kare shi, dole sai an yi me? Sai an zubar da jini, kuma duk musulmi ne. Ya ce bai yadda ba. Kuma kamar yadda muka sani, kamar yadda tarihi ya nuna, a haka aka kashe shi, khalifan musulmi na uku, khalifan al'umma gaba ɗaya na uku. Ina fata ana fahimta. To ina ji a wannan bayanan ne muka kwana. Mun yi bayanin wancan hadisin, izal taqal muslimani bi sayfayhima ko? Yau idan musulmi guda biyu suka haɗu da takubbansu ko da kayan faɗansu ko ma meye, kowanne yana so ya kashe wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk yan wuta ne. Sahabbai suka ce radiyallahu anhu, ya Rasulullah, muna iya fahimtar wanda aka kashe, wato wanda ya kashe cewa dan wuta ne. To shi wanda aka kashe fa, ya Rasulullah? Ya ce shi ma yana da guri kashe dan uwansa da ya samu dama. Yau saboda bai samu dama ba ne kawai. To ina ji dai a wannan bayanan ne muka kwana. Allahu a'lam. Shine ai take cewa fatawwa'at lahu nafsuhu qatala akhihi, ko sai ransa ta ƙawata masa, zayyana ta ƙawata masa, ko sawwalat ta sawwala masa, ko kuma sahalat ta sauƙaƙe masa qatala akhihi, kisan ɗan uwansa. Faqatalahu, sai kashe shi. Qabil sai kashe mai ya kashe wa? Sai kashe Habil. Fa asbaha min al khasirin, sai wa gari cikin tababbu da wannan aikin da yayi. An ruwaito cewa annahu jahila kaifa yaqtulu, hatta kisan, hatta yadda zai kashe shi. An ruwaito cewa jahilahu, ya jahilci wannan kisan ma, bai san yadda ake yi ba, domin ai ba a taɓa kashe wani ba. Yawwa, ba a taɓa kashe wani kafin shi, bai san yadda zai yi ba. Jahilahu, ya jahilce shi. Akwai ruwaya guda biyu, yana cewa Iblis ya zo da tsuntsu ko.
Kuma wani au hayawan, faja'ala yashdahu ra'sahu bainal hajaraini. Kai Iblis, sai ka rinka doka kan wannan tsuntsun ko dabbar kan duwatsu guda biyu har ka kashe wannan tsuntsun ko dabbar. Wato ya karantar da Ƙabil yadda zai kashe ɗan uwansa Habil. Amma Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu da Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhuma sun ce waje da na'iman, ya shi Ƙabil ya samu Habil yana bacci, fa shadakha ra'sahu bi hajari, nasa dutse ya buga kansa. Wato wannan an ce an yi sa ne, an yi shi ne, wannan ya faru ne a Saur, wani dutse a Makka, Jabal Saur a Makka. Amma Abdullahi dan Abbas yake cewa a amin nan a Jabal Hira ne wannan ya faru. Mun san Jabal Hira kamar yadda Muhammadu bin Jarir at-Tabari ya hakaito. Habil ko da Ƙabil ya kashe shi a wannan lokaci yana ɗan shekara 20. Habil yana ɗan shekara 20. Fa lamma qatalahu, lokacin da shi Ƙabil ya kashe Habil, nadima, ya yi nadama kamar yadda ayat Qur'ani ta nuna. Faqa'ada yabki, sai zauna yana kuka, yana kuka akan kansa. Bai san yadda zai yi da shi ba. Kamar yadda za mu kai gare shi, ɗaukar sai ma a bayansa yana tafiya, bai san yadda zai yi da shi ba. Kamar yadda Ƙur'ani zai ba da labari, sai da hankaku guda biyu suka zo ko? Yawwa. Suka yi faɗa tsakaninsu, ɗaya ya kashe ɗaya. Sai wanda ya kashen ya zo da bakinsa da ƙafafunsa yana tonon ƙasa da bakinsa. Na. Da bakinsa da ƙafafunsa yana tonon ƙasa. Sannan ta haka ya rufe ɗan uwansa. Wato bi ma'ana kenan yayi me? Ya karantar da Ƙabil yadda zai rufe ɗan uwansa Habil. An ce lokacin da shi Ƙabil ya kashe Habil, Adam alaihi salam yana Makka, kamar da Abdullahi ɗan Abbas ya rawaito. Wa Adam bi Makka. To sai ga al'amura sun canja, itatuwa sun canja, ɗanɗanon ruwa ya canja, komai dai haka al'amura duniya haka ta canja kamar yadda daga yadda ya santa. Yake cewa lallai wani abu ya faru. Daga can ya bari ya je Hind, sai ga Ƙabil. Ƙabil ya kashe Habil. A wani ƙauli aka ce Ƙabil huwa allazin sarafa ila Adam, shine je wajen Adam. Falamma wasala ilaihi, lokacin da ya sami Adam, qala lahu Adam, sai Adam ya ce masa aina Habil, ina ka baro Habil? Faqala, sai Ƙabil ya ce masa la adari, ban sani ba, ka annaka wakkaltani bi hifzi, kamar ka sanya ni in zama mai gadin sa. Yake gaya wa mahaifinsa. Faqala lahu Adam, sai Adam ya ce masa afa altaha, ko dai kai aika aika ɗin. Inji Adam alayhi salam, domin ya san abin da ke tsakaninsu. Ya ce wallahi inna damahu, Adam alayhi salam ya ce wallahi inna damahu, jininsa, la yunadi, zai kira. Zai kira ya ce Allahumma al'an ardan sharibat dama Habil. Ya Allah, ka la'anci duk wata ƙasa wadda ta sha jinin Habil. To haka aka ruwaito min hina idin, daga wancan lokacin ma sharibat ardun daman, ƙasa ba ta taɓa ta sake shan jini ba. In kun lura duk wani jini da aka yanka ba dai ƙasa ta shinye ba, sai dai ya bushe a tashi. Sannan a wata ruwaya, duka dai ruwayoyi ne, Adam alaihi salam an ce ya shekara 100 bayan wannan lokacin bai yi dariya ba saboda kashin kisan Habil. Hatta ja'ahu malak, mala'ika ya zo masa, wa qala lahu, sai ce hayyaka Allahu ya Adam wa bayyaka. Allah ya gaishe ka ya Adam, wa bayyaka.
Sai Adam ya ce wa ma bayyak, ma bayyak, me bayyak? Qala adhakaka, Allah ya darar da kai, Allah ya sanya kai dariya. To nan ne ya dariya. Qalahu Mujahid da Salim ibn Abi Abil Ja'ad su suka faɗi wannan. Lokacin da Adam alayhi salam ya kai shekara 130, wa zalika ba'da qatl Habil bi khams sinin, bayan kisan Habil shekara 5. Kana qabla qatl Habil, qatl Qabil Habil, yawa waladat lahu Shisan. A wannan lokacin ne aka haifa masa Shis, ɗansa Shis ko? Me ma'ana Shis? Tafsiru shine hibatullah, kyautar Allah, khalfan min Habil, wato domin ya zama mai ga Habil, maimakon Habil. Ana. To aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wani hadisi wanda ke ingantacce ne, ake cewa la tuqtalu nafsun zulman, duk wata rai wadda aka kashe akan zalunci, illa kana alamnu adamil awwal kiflin min damiha. Yawa, wato kenan ba wata rai wadda za a kashe face ɗan adam na farko, wato Kabil, yana da kaso akan zalunci, yana da kaso a jinin wannan ran da aka kashe, kamar yadda muka ambata. Kaga kenan commission din yayi yawa tun daga wancan lokacin har yanzu. Kenan duk rayukan nan da Isra'il ta kashe akan zalunci misali, duk rayukan da muke ji ana kashewa nan ƙasan shi ma akan zalunci, da sauran ƙasashen duniya, da waɗanda aka kashe a tarihi, yaƙuƙan da aka yi a baya na duniya na ɗaya, na biyu, da wanda muka sani da wanda muka sani ba. Duk ɗan adam na farko shine Kabil, yana da commission a wannan ran da aka kashe akan zalunci. Tana. To aka ce wa bi hazal itibar, ta wannan ake gane ya kuna ala Iblis. Iblis shi ma yana da kaso min ma'asiyati kulli man asa bis sujud, duk wanda ya sabi Allah ta hanyar sajada wa wani wanda ba Allah ba, to Iblis yana da kaso na wannan zunubin shi ma. Li'annahu awwalu man asa bihi, domin shine na farko wanda ya sabi Allah ta hanyar sajada, ta hanyar kin yin sajada ga Adam alayhi salam a wancan lokaci. Haka ma kullu man ahdasa fi dinillahi ma la yajuz, duk wanda ya farar da wani abu addinin Allah, wato abin da bai halatta ba, na bidiyoyi, na son zuciya, na kaza, da shi ma duk wanda ya aikata wannan abin, shi ma wannan wanda ya farar da wannan yana da kaso na wannan abin da ya farar shi ma ran tashin alkiyama. Na'am. Amma malamai suka yi bayani suka ce sharaɗin wannan ya zama shi wanda ya yi bai tuba ba. Amma in ya tuba Allah zai yafe masa, kuma ba zai bashi wannan kasan da ake magana na abin da ya aikata ba. Me dalili? Adam alaihi salam aka shigar da shi aljanna, an hana shi cin wannan, kar ka ci wannan, kar ka taɓa wannan, amma sai ta hanyar Iblis, ta hanyar shaidan shi ma ya shishita shi, ai wannan kaza, ai wannan, har ya yadda. Sai kuma ya ci, kaga ya zama mai laifi kenan. Daga wannan lokacin duk wanda ya saba wa Allah irin wannan saɓon wanda aka hana Adam ya yi, Adam yana da me? Yana da kaso na wannan laifi. Amma Adam alaihi salam zai zo ya tuba, sai Allah ya karɓi tubarsa, sai aka goge wannan. Saboda haka idan mutum ya tuba, da shi kenan Allah zai karɓi tubarsa. Shine ya ce a rama sai ya ce fa asbaha min al-khasirin, ko sai waye gari cikin masu hasara. To mu je.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
To shine ce sai Allah ya aiko guraban hankaka ya fasu fil ardi, yana tono a bayan ƙasa, liyuriyahu, domin ya nuna wa ƙabila kaifa yuwari sawata akhihi, yaya zai rufe wato gawar ɗan uwansa, shine sawa nan. Yaya ƙabila zai rufe gawar ɗan uwansa ta haka kamar yadda muka yi bayani, hankaka ya zo da bakinsa da ƙafafunsa yana tono, ya tona, ya tona, bayan ya kashe ɗan uwansa ya jawo shi ya sa ya rufe. Shi ne ce ƙala, sai ce Habil kenan, ya laita ni, ya kai cona, a ajastu, yanzu na kasa, an akuna misal hazal gurab, in zama kamar wannan hankakan, ni ma fa uwa ne sau atakhi, in rufe gawar ɗan uwana, na kasa. Fa asbaha minan nadimin, sai ya waye gari cikin masu nadama. Kamar yadda muka yi bayani yadda Allah ya aiko waɗannan hankakun guda biyu suka nuna masa yadda zai yi. Domin wa kana Ibnu Adam haza awwal man qutila. Habil ɗan annabi Adam shine na farkon wanda aka kashe, ba taɓa kashe wani ba. Saboda haka da kisan da rufewar, wato a yi kabari a sashi, duk bai san yadda zai yi ba. Hatta kisan bai san yadda zai yi ruhin ya fitar da ruhin ko rayuwar wani ba. A gani sai da shaidan ya zo ya nuna mai kai ga yadda za ka yi, sannan ya yi. Na malaka ta ma ba taɓa yi ba, banda kisa ba taɓa noman rasuwa ma ba taɓa yi ba. Ai da an taɓa noman rasuwa, ai da zai ga yadda aka rufe, aka yi kabari aka rufe. So ba taɓa yi ba. Tuna to an ruwaito cewa anna Kabila lamma qatala Habil, lokacin da ya kashe Habil, sai ya sanya shi yarsa yadda zai yi, sai ya sanya shi akan jarab, akan wani jaka haka, yana yawo da shi a bayansa, domin bai san yadda zai yi da shi, bai san yadda zai yi da shi. Malaman sun yi saɓani har tsawon yaushe, yawwa, amma mafi sauƙi har kusan shekara yana yawo da shi, bai san yadda zai yi da shi ba, har ya ruɓe ya zama abin yana wari, bai san yadda zai yi da shi ba. Kamar yadda Mujahid ya ruwaito. Ibn Qasim ya ruwaito daga Malik rahimahullah annahu hamalahu sanatan wahida, shekara ɗaya, inji Imamu na Malik. Haka ma qalahu Ibn Abbas, haka ma Abdullahi ibn Abbas ya ce shekara ɗaya yana ɗauke da shi har ya yi wari, wala yadri ma yasna'u bihi, bai san yadda zai yi da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam wato abin nan, ya yi masa guri ake cewa, irin me za a kira shi, irin nuna masa cewa an yi masa wani kaza haka. Bari in fasara, kila za a samu sunan ku. Ya yi masa da abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku bayan abubuwa guda uku shine birrihi ba'da ruhi, iska wato bayan rayuwa, wato bayan mutuwa, wato bayan an cire mutum rayuwa, sai wari na ruɓa na wannan wanda ya rasu, idan ba a kawar da shi ba sai biyo baya. Alaysa kazalika? To wannan wata rahama ce daga Allah, wannan wari. Walaula anna riha yaqa'u ba'da ruhi, ba don wannan iskan mai wari yana zuwa bayan ruhi, bayan rasuwa ba, ma da fana hamimun hamiman, da masoyi bai rufe masoyinsa ba, da kowa zai ce bari aje yau dan uwansa Domin ya rinka gani ko ƙwarai da gaske. Amma sai wari ya hana shi, dole sai a je a rufe. Kaga na ɗaya kenan. Wa biddudi fil jussa, haka ma tsutsotsin da suke fitowa bayan ruɓa, bayan ɗan adam ya ruɓe. Falaula anna duda yaqa'u fil jussa laktanazaha al muluku, da sarakuna sun shi ma sun yi iktinasin sun su ma da sun a'aje gawoyin shugabanninsu maimakon hotuna ko kuma butun butumi wanda ake kafawa a ce wannan sarki wane ne, wannan shugaba wane ne, da gawawwakin ne za a jera, ce ga sarki wane, ga sarki wane, ga sarki wane. To amma saboda ruɓa ba zai yi ba. Da ma canjin halitta ko mutum zai kwanjame ya zama wani abu daban, yau wanda ba ka iya nuna shi, domin aya kyakkyawan abu ake nunawa. Yau in mutum ya kwanje komai ya abin nan, to ka nuna shi ka ce me babu. Wabil maut ba'da al-kibar, haka ma Ubangiji ya yi wa ɗan adam wannan gori, ko gori za a kira shi, wato bil mauti ba'da al-kibari, da mutuwa bayan tsufa, bayan tsufa. Wa inna rajula la yakbur, mutum yakan tsufa hatta ya malla nafsa, wato har ya kosa da kansa, ya tsufa har irin shi kansa ya dame shi, da ma dai ya rasu. Wasu suna hurtawa ko suna cewa kai rayuwar sun gaji da ita. Ƙwarai da gaske. Ina iya tuna kuma an rawaito wannan daga wannan ɗan tata ko Aminu ɗan tata, kamar an rawaito wannan irin wannan zan ce cikin irin wannan irin ya Allah ya raya shi har yake gani dai da ma dai Allah ya karɓi ransa ya huta. Na'am, ka gani ba zai iya faɗa. Ƙwarai ƙwarai da gaske sosai. Na zauna da wani dattijo shi ma wanda Allah ya raya shi irin wannan, to kuma yana labari da ni ƙwarai da gaske, ni da shi dattijo ya shekaru, malami ne kuma, yake cewa aiwa ne kaga a duniyan nan bana da abokan hira. Ya ce yanzu ina hira ne da mutanen lahira. Wato abokai da ‘yan uwa da kaza, tsaransa wanda suka rasu, da su yake hira. Ƙwarai da gaske Allah ya raya shi rayuwa, kuma da yake Allah ya sami ilimi ne kaza kuma da ƙarfinsa. Ƙwarai da gaske shi ne ke gaya ni. Ya duk abokan hirarsa suna lahira. Da shi ne. To kaga shi kansa ya ƙosa da kansa, to kuma ‘yan uwansa masu ƙosa da shi. Su ‘yan uwansa kan za su damu. In mai kuɗi ne, ‘ya'yansa sun fi kowa damuwa. Ya dai ɗan tafi, ya tafi. Wa aqriba'u, da makusantansa. To fa kana al-mautu astur lahu, sai zama mutuwa ita ce mafi zama sutura gare shi. Maimakon musamman ma waɗansu tsofaffin su kuma sai su zama wani hali, sai ga tsoho ya tsufa ya zama ƙwarangwal. Alaysa kazalika? Ya zama ƙasusuwa haka abin nan. To shi ne. To aka ce cewar da Ubangiji ya ce fa asbaha minan nadimina, ya waye gari cikin masu nadama. Aka ce lam yakun zalika nadamu taubatin, ba nadama ce ta tuba ba. Da nadama ce ta tuba da Allah zai karɓi tubarsa. To ba nadama ce ta tuba ba. Allah dan Abbas yake cewa law kanat nadamatuhu, da nadamarsa ta zama wato alaƙatli akan kisan ɗan uwansa, da ta kasance ta tuba ce, lakanatin nadamatu, da nadamar Ubangiji ya sanya ta taubatan lahu, ta zama tuba gare shi. Amma ba haka ya nufi. An ce da Adam da Hawwa'u ata ya kabrahu, sun zo suka ziyarci kabarin ɗansu Habil, suka yi kuka, suka yi irin dai wannan tsakanin iyaye da ɗansu. Amma an ce shi Kabil daga wannan lokacin sai fita hayyacinsa. Wata ruwaya cewa aka yi ma ya shiga daji, abokan mu'amala su ne dabbobi, kuma abincinsa kenan ya kashe ya ci, kashe ya ci, haka ne. Har shi ma ya zo daga ƙarshe ya mutu. Wasu sun ce Mutuwarsa daga kan dutse ne shi ma ya faɗo ya mutu. Yawa, wasu sun faɗi wani abu wato wanda ba wannan ba. Na'am. Na'am. Kamar yadda malam ya faɗa, zahirul aya, zahirin wannan ayar, anna Habila, cewa Habila huwa awwal mayyit, shine farkon matacce wanda ya mutu. Yawwa, min bani Adam, daga bani Adam gaba ɗaya. Yawwa. Wali zalika juhilat sunnatul muwarat, saboda haka kabila ko kuma aka jahilci a gaba ɗaya, aka jahilci sunnar rufewa, yaya za a rufe shi ba a sani ba, domin shi ne na mutum na farko. Sannan aiko hankaka da Allah ya yi ya nuna masa yadda zai rufe ɗan uwansa wata hikima ce wato daga Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya nuna yadda ake rufe mutum in ya mutu. A nan cikin suratu Abasa, sun ma'amatahu fa akabarahu. Sannan Allah ya karɓi ransa, amatahu kenan, fa akabarahu, kuma Allah ya ni ja'ala lahu qabran, sai Allah ya sanya mutum, ya sanya masa kabari. Ja'ala lahu qabran ai amara an yuqbara, ko Allah ya umurni a sanya shi cikin me? Cikin kabari, a sanya shi cikin kabari. Na'am. Da sannan malamai suka ce, ko kuma sunna tana nan wanje har abada, cewa wato farilla ne akan musulmi, farilla ce kifaya ko akan musulmi in ya rasu lalle ne a rufe shi, a sa shi kabari. Tilas ne a samu wanda za su yi wannan. Idan aka samu wanda za su yi, sun ɗauke wanda ba su yi ba. Kenan haramun ne a bar mutum musulmi, gashi an san musulmi ne ya rasu, a bar shi ba a rufe shi ba. Ana fahimta ai ko? In dai ba a tsoron wani abu ya biyo baya ko? Yau, domin yanzu kun san yanayi yadda yake. Ana iya rufe wani kuma ya zama wani abu daban. Yau, in ya zama haka sai a kira hukumomi. Lalle ne dai a rufe shi. Yauwa, na farkon wanda farillar take a kansu su ne al'aƙariba, makusantan shi wanda ya rasu. Wajibi ne su rufe ɗan uwansu. To idan ba makusanta, sun maljiran, sannan wajibin maƙwabta ne, maƙwabtansa in ba ‘yan uwansa na jini, to dole maƙwabtansa su rufe shi. Idan ba maƙwabta, su masarin musulmi ne. Sannan wajabcin ya faɗi akan sauran musulmi duka. Ana fahimta ko? To shi kuma kafiri fa, ai kaga wannan muna maganar musulmi ko? Dan uwa musulmi in ya rasu wajibi ne, farlu kifaya ne a rufe shi. To kafiri fa, kafiri shi kuma Abu Dawud ya rawaito daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu a cikin wani hadisi wanda yake hadisi ne jayyid. Abu Dawud ya fitar da shi hadisi na 3214. Haka ma Ibn Abi Shayba ya fitar da shi juz'i na 4 shafi na 95. Imam Ahmad ya fitar da shi har wurare guda biyu. Al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi juz'i na 3 shafi na 398, duka dai daga hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib ya ce qultu lin nabi, sai na ce wa annabi sallallahu alaihi sallama, inna ammaka, sai na Ali yake gaya annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ammaka amminka ash-shaykh ad-dal. Ku ji wannan, amminka wato ɗan uwan mahaifinka, sai kira shi ash-shaykh ad-dal, wato ɓataccen dattijon nan, ba shi ne ba, ash-shaykh ad-dal kad mata, ya mutu. Wa yake nufi? Abu Talib, abu mahaifinsa yake, mahaifinsa yake. Kad mata, ya mutu. Kala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, okay, izhab, ka tafi, fawari abaka, ka rufe mahaifinka, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka rufe mahaifinka da ƙasa da turab, thumma la tuhdisanna shay'an hatta ta'tini. Kar ka farar da wani abu, kar ka yi komai, kar ka taɓa komai, kar ka yi magana da kowa sai ka zo, sai ka dawo ne. Da ya je ko ya rufe shi sai na Ali radiyallahu anhu, sannan ya dawo ya sami Annabi sallallahu alaihi ce fa zahabtu, na tafi, fa waraituhu, na rufe shi, waji'tuhu, sai na zo wa manzo sallallahu alaihi wasallama, fa amarani, manzo sallallahu alaihi wasallama umarce ni, fa saltu, ya ce ka je kai wanka. Sai je yi wanka. Thumma da Ali, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai addu'a sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta kenan? Yawwa. So ma'anarsa shi ne shi ma kafiri kenan ba a barin sa haka kurum. Ba shi muke karatu ba? Yawwa, in kafiri ya rasu, ai shi ma baya wofinta, yana da yan uwa. Alaysa kazalika? Yan uwansa za su rufe shi. Idan yana wani addini ne, yan uwan addininsa su zo su ɗauke shi su rufe shi. Yawwa, in kuma yan uwansa suna da ja, sai su yi amfani, sai su rufe su, su yan uwan, maimakon yan uwan addininsa. Ana fahimta ai ko? Bismillah. To wannan kenan. To sannan kuma yustahabu fil qabri sa'atahu wa ihsanahu, ko? An so a kabari, an so a yalwata shi, kar a kuntata kabari ƙwarai da gaske. A yalwata shi, sannan a kyautata kabari, a yi shi da kyau. Yawwa. Saboda lima rawahu Ibn Majah, saboda abin da Ibn Majah ya ruwaito an Hisham bin Amir radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wani hadisi wanda yake hadisi ne ingantacce, Abu Dawud ya fitar da shi har wurare guda uku, Imam Tirmidhi ya fitar da shi hadisi na 1713, Ibn Majah ma ya fitar da shi hadisi na 1560, Imam Ahmad ya fitar da shi juz'i na 4 shafi na 19, Imam Al-Baihaqi da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihfiru wa awsa'u wa ahsinu. Ku gina kabari kuma ku yalwata shi kuma ku kyautata shi. Ku gina kabari kuma ku yalwata shi kuma ku kyautata shi. Wato bai kamata a kuntata kabari ba. Haka ma an ruwaito daga Ibn Adra As-Sulami ya ce ji'tu, na zo lailatan wani dare a harusun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa iza rajulun qira'atuhu aliya, sai ga wani mutum yana karatun Alqur'ani da dare ya daga murya. Fa kharaja Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, haza mura'in. Yace ai wannan mai karatun ya Rasulullah ai riye ne, me yasa zai daga murya haka? Yake gayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala, sai ya ce famata bil Madina, wannan mutum kwana tashi sai ya rasu a Madina. Ya rasu, fa faragu min jihazi, bayan sun kare duk abin da ya kamata a yi na yi masa wanka, likafani, sallah, fa hamalu na'ashahu, sai suka ɗauki na'ash ɗinsa, makara, gadon gawarsa, zuwa makabarta. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce urfuqu bihi, tausasa masa, ku tausasa masa, rafaqallahu bihi, Allah ya tausasa masa, innahu kana yuhibbu Allah wa rasulahu, ya kasance yana son Allah da manzonsa. Kala, shi mai ba labari ce wa hadara hafratahu, ya zo ya halarci kabarinsa, ya halarci rufe shi. Fakala ausa'u lahu, ba muna maganar yalwata. Fakala ausa'u lahu wasa Allahu alaihi, ku yalwata masa, Allah ya yalwata masa. Fakala ba'du sahaba, wasu daga cikin sahabbai sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya manzon Allah, laqad hazinta alaihi, ka nuna damuwa ƙwarai ga rasuwar wannan bawan Allah. Qala ajale, ce haka ne, innahu kana yuhibbu Allah wa rasulahu, ya kasance yana son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ai ko? Yawwa, kaga sabanin abin da wancan ya ba da labari ko? Masoyi Allah ne da manzansa. Da kuma wannan ya ƙarfafa cewa kabari ana yalwata shi kuma ana kyautata shi. Da sannan an ce kusan akwai nau'in kabari guda biyu ko? Akwai lahadu, akwai shakku. Ba haka ba? Malamai sun ce al-lahadu afdalu min ash-shakki ko min ash-shikki. Lahad ya fi shakku. Me yasa lahad ya fi shakku? Ba wani abu ba ne. Innahu alladhi ikhtarahu Allah li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Shi lahadu shine wanda Allah ya zaɓa wa manzansa sallallahu alaihi wasallam. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam lamma tufiya, lokacin da ya rasu, kamar yadda Imam Malik ya rawaito, hadisi ne ingantacce. Imam Malik ya fitar da shi hadisi na abin nan juz'i na 1 shafi na 231. Haka ma Ibn Majah ya fitar da shi hadisi na 1557 daga hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu. Na'am. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam tufiya, ya rasu, kana bil Madinati rajulani, akwai mutane guda biyu a Madina. Ahaduhuma yalhadu, ɗaya ƙwararre ne wajen gina kabari na lahadu. Wal akharu, shi kuma ɗayan la yalhadu, wato ƙwararre ne wajen gina kabari na shikku. Faqalu, sai mutane suka ce, ayyuhuma ja'a awwala amila amala, duk wanda ya zo da farko shi ne sai ya gina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya iya. Ana fahimta ai ko? Faja allazi yalhadu, sai ga wanda ke lahadu ya riga ya zo. Shikenan fala hada li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai gina kabarin lahadu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zakarahu Malik fil Muwatta, Imam Malik ya ambaci wannan hadisi a cikin Muwatta, an Hisham ibn Urwa, daga Hisham ibn Urwa, an abihi, wa akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ma ya fitar da shi an Anas, daga Anas dan Malik, haka ma Aisha ta fitar da shi radiyallahu anhuma. War rajulani, wancan mutane guda biyu da ake magana, wannan ƙwararre wajen lahadu, wannan ƙwararre wajen shakku, wato su ne Abu Talha, ƙwararre ne wajen mai lahad. Abu Ubaida ƙwararre ne wajen mai wajen shakku, yawwa, wajen shakku. Lahad abin da ake nufi shine an yufara fi janib al, wato a gina kabari da sai a koma gabas, ɓangaren gabas ko, sai a kwakware shi. To wannan kwakwarewar wato shine ainihin ƙaramin kabarin wanda ake yi, wanda kawai jin sa mutum za a yi, sai a kawo tubali tubali a baya sai a sa, shi ake kira lahadu. To shi kuma shakku ai wannan ba sai an yi bayani ba, shi muke ta yi nan ba mu da lahadu. Shi wancan ana yin sa inda ƙasa ba a tsammani za ta yanke ta faɗa, domin an lura idan aka yi lahadu ai kan ƙasa ne kawai, ba wani abu. Shi wannan ramin bai da ƙasa za a yi a rufe shi. Shi kuma shakku inda za a yi uwa da ake kira uwa, sannan sai a yi ɗiya tsakiya gwargwadon yadda abin. To sau da yawa yar sai a taƙaita ta, sai a ga an cusa mamaci maimakon a ɗan yalwata. Yawa, to yalwatawa shi ya fi, kamar yadda muka ambaci hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu a cikin rashin lafiyarsa, allazi halaka fihi, kalmar da ake magana a gandun wadda ya halaka, halaka fihi, rashin lafiyar da ya halaka a cikinta. Me ma'ana ya halaka? Ya rasu, bas ya rasu. Ba ana nihin halaka kamar yadda mu halaka lallai ne ko yaushe halaka a wajenmu, wato mutum wata musiba ta same shi ya halaka, haka ne ko? Eh, shi ne. So da Larabci ba abin ba haka yake ba. Shi ne. To so lokacin da rashin lafiya ta kama shi, wadda a wannan rashin lafiya ya rasu, sai ce alhadu li lahadan, idan na rasu ku yi min lahadu, wansibu alayya labin, ku kafa abin nan, tura abin nan, Menene? Tubali, yahuwa. Ku kafa tubalai bayana kafawa, kama suni'a bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ingantacce ne, abin nan Imam Muslim ya fitar da shi, haka ma Ibn Majah ya fitar da shi. Hadisin ingantacce. To sannan akwai, muna da lokaci ko? Minti na ɗaya? Ok, to ba laifi. Bari mu kai wannan hadisi insha Allah a gurguje. Ibn Majah ya fitar daga Sa'id ibn Musayyib ya ce, na halartu Ibn Umar fi janazati, na halarci Ibn Umar a wata janaza, ta jana'iza. Lokacin da Abdullahi dan Umar ya sanya wannan gawar a cikin lahadu, ƙala sai ya ce, bismillah wa fi sabilillah wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Lokacin da ya sa wannan gawa a cikin kabari sai ce bismillah wa fi sabilillah wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Falamma akhadha fi taswiyatil labin, lokacin da ya fara shirya wannan tubalai wanda ake sakawa mamaci, kamar a ce lokacin da aka fara sa itace na kabari ko itace da in ka sa abin nan kasko ne, in kaza, duk dai abin da za a rufe kabari na farko. To lokacin da ya fara sa wannan sai ya ce Allahumma ajirha min ash-shaytani wa min azabil qabr. Ka tsare wannan gawar daga shaidan da kuma azabar kabari. Yawwa. Sannan ya ce Allahumma jafil ard an janbaiha wa sa'id, ka hauhawar ko wa sa'id ruhaha wa laqqiha minka ridwana. Wato abin nan addu'o'in da Abdullahi dan Umar kenan yayi me, wato yayi lokacin da yake sa tubalai ko kuma ake sa wannan kasko kasko ko kuma duk dai abin da ake rufe mamaci da shi na farko. Ana fahimta ko? To sannan qultu, shi mai ruwaya hadisin ya ce, sai na ce yabnu Umar, ya kai dan Umar, yana tambayar Abdullahi Ibn Umar wanda yayi wannan, ba shine muka ce yayi wannan addu'o'in ba, sai ce a shay'un sami'tahu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam am qultahu bi ra'ayika? Wannan addu'o'in da kake yi wani abu ne wanda ka ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kana faɗarsa ne da ra'ayinka kawai? Ana fahimta? Kala ce inni izal laqadirun alal qawl, kenan ni ina da wani jiro, ina iya faɗa ta ƙashin kaina, kenan ina iya magana ta ƙashin kaina, wato in ce ga yadda za a yi. Ya ce bal shay'un sami'tuhu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abu ne wanda na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina gani maje nan ko? Maje nan. Haka ne? Ya isa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu cika da imani. Allah ka ba mu cika da imani. Allah ka ba mu cika da imani. Ubangiji Allah ka suturta mu. Allah ka suturta mu. Allah ka yalwata mana duniya da barzahu da lahira. Ya Allah ka yalwata mana duniya da kaburburan mu da lahira. Ya Allah ka yalwata mana ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da dukkan zuri'o'in mu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da dukkan zuri'o'in mu. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah bukatun mu na alkhairi kafi mu sanin su. Allah ka biya mana su. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Masu ita Allah ya ƙara musu. Masu marasa aikin yi Allah ka ba su, ka ba su nagari. Marasa sana'a yi Allah ka ba su, ka ba su tagari. Masu ayyukan yi da sana'ar yi Allah ka shiga cikin al'amuransu, ka sanya albarka a ciki. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin.
Ya Allah, ka ba mu cika da imani. Ya Allah, ka ba mu cika da imani. Ya Allah, ka ba mu cika da imani. Magabatanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah, ka yi musu rahama. Allah ya gafarta musu. In ta mu ta zo, ka ba mu cika da imani. Ka ba mu cika da kalimar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.